Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Mugunta kashi na 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Washe gari da sassafe Ubaidi ya je banki ya amsa kuɗin, kane da suka shirya shi da Umar za su je amso Rahima. Su kawai suke jira su kira su. Gaba ɗaya suna falo suna jiran gawan shanu. Dukkansu babu mai kwanciyar hankali. Gaba ɗaya babu wanda ya samu ya ci abinci, duk sun yi ɗan wuya. Ƙarfe 8:15 aka kira su tare da sanar da su inda za su kai kuɗin. Can gaban Marabar Jos, kamar za su Zaria. Haka suka fito cikin sauri, su Ummi suna musu rakiya tare da addu'ar fatan alkhairi. Suka shiga mota suka wuce. Suna hanya suna kiran su tare da cewar kar su ɓata musu lokaci. Dole ya sa Ubaidu yin gudu sosai kamar za su tashi sama. Cikin minti 25 sun kai wajen da suka ce musu. Suka kira cewa sun ga motar su. Suka ce Umar ya sako ya kai musu kuɗin. Wani dogon hanya ce wanda babu mutane, daji ne da shukokin mutane. Umar ya miƙe soma tafiya riƙe da kuɗin, hankalinsa a tashe. Ya yi tafiya mai ɗan tsayi sai ga wani mashin ya fallo a guje da mutum biyu a kai. Suka dimfawo Umar. Suna zuwa kusa da shi, na bayan ya damƙi jakar ya fuske. Kana suka juya kan mashin ɗin suka yi cikin daji. Cikin tsoro Umar ya fallo da gudu wajen motarsu. Yana zuwa ya buɗe ya shige ciki. Ubaidu ya tada motar ya yi bas. Kana suka ɗauki hanyar dawowa cikin gari. Suna gab da riga sai ga kiransu ya shigo. Suka ɗauka tare da sanar da su sun ajiye Rahima a wajen wani gida. Gidan mai da ya jima da daina aiki. A bakin hanya take, sai suka kashe wayar. Umar da Ubaidu suka shiga kalle-kalle. Har Allah ya sa suka hange ta a wancan hannun. Da sauri ya ja birki suka tsaya a gefen hanya. Suka fito tare da tsallakawa suka kama ta. Suka tsallako suka sanya ta a bayan seat. Suka shiga da sauri tare da figan motar a guje. Rahim babu abin da take iya yi sai kuka da hawaye. Suna ba su ce mata komai ba har suka isa gida. Sun samu mutanen gidan gaba ɗaya a farfajiya suna jiran isowarsu. Hatta Abba shi ma ya fito domin ya kasa zama a ciki. Suna yin fakin Rahima ta buɗe mota ta fito da gudu ta rungume Abba. Ta saki sabon kuka. Abba ya kama ta yana bubbuga bayanta. A haka ya ja ta suka shiga falo. Su mami suka rufa musu baya suna barka barka. Murna sosai a fuskar su. Suka zazzauna, Rahima ta isa wajen ummin su. Ta zauna a cinyarta sai sabon shagwaɓa ya taso. Ubaida suka ba da labarin yadda suka kai kuɗin har suka amso ta. Sun yi murna ƙwarai ganin ba su taɓa lafiyarta ba. Kawai dai wahala da rashin samun bacci mai abinci mai kyau shine ya nuna a jikinta. Wayarta da takardunta na makaranta duk sun ɓata. Nan ta ba su labarin duk abin da ya faru, suka tausaya mata. Tare da addu'ar Allah ya tsare gaba. Ummi da kanta ta raka ta har ɗakinta ta haɗa mata ruwan wanka. Ta shiga ta fito, ta sanya kayan da Ummi ta fiddo mata. Ta shirya kayan suka fito zuwa dining. Rabon da su ci abinci a nan tun kafin faruwar rikicin gidan. Haka suka ci abinci gaba ɗayan su cikin kwanciyar hankali, kamar babu wata matsala. Bayan sun gama kowa ya wuce side ɗinsa. Rahima ɗakin mami ta wuce, a can ta yada ƙafafuwan ta yi bacci kan gado. Mami tana zaune a falo tana kallo. Tana yi tana duba Rahima kamar an bata gadinta. Cikin dare, Ummi ta je ɗakin Haidar, ya kira ta a waya cewa yana so su yi magana. Da yake kusan kwana 2 bata je masa ba saboda tashin hankali na rashin Rahima. Zama ta a kujera tana kallon sa, ya gyara zamansa yana cewa, matsalolin gidanki kullum ƙaruwa suke, daga wannan sai wannan. Gaskiya na yanke shawarar komawa Germany cikin watan da za mu shiga, nan da sati 2 masu zuwa. Ina so ki haɗa min kuɗin da kika min alƙawari zaki bani in na zo. Na baki nan da sati 1 ki haɗa min su. Haba Haidar, kai ma ka san babu kuɗi a ƙasa. Kwata-kwata bai wuce miliyan 3 na haɗa ba. Kuma kai ma ka san baka wani daɗe ba. Aƙalla sai ka yi min wata 6. Lokacin na haɗa maka kuɗinka har da wanda ni ma zan bi ka Germany na yi maka rakiya. Ko wata 1 ne na yi maka sai na dawo. Yanzu fa ko wata 3 baka yi ba cikakke. Ta yi magana cikin marare cewa Haidar ya girgiza kai. Ba za ta gane ba domin shi matsala yake gujewa kansa. Saboda yana ji a jikinsa cikin Sara nashi ne. To tun kafin asiri ya tonu gwara ya bar gidan ya huta. Ya yi gajeren nazari ya nesa. Shikenan, zan ƙara koda wata 1 ne a kai. Sannan ina so na je garinmu kafin na tafi Germany. Ka bari in ka kusa komawa sai ka je. Kuma gaskiya wata 1 ya min kaɗan. Sai dai ka ƙara wata 2 at least, kamun wata 5 kenan. Shikenan, ai kamar yau ne a wajen Allah, Allah ya kai mu. Ta amsa da amin, kan ta hau gadon suka raye daren da saɓon Allah.
Cikin dare ciwon mara ya taso wa Sara. Tun tana yi ita kaɗai har abin ya gagare ta, ta shiga kuka tare da ƙwalawa Ubaidu kira. Da yake tun faruwar matsalar su ya raba ɗaki da ita ya koma ainihin ɗakinsa. Hatta kayansa ya maida su ɗakin. Cikin bacci ya ji muryarta, da sauri ya tashi ya fito. Ya shiga ɗakin da ya same ta kwance a ƙasa. Sai murƙususu take yi, ga jini ya ɓata tayis. Da sauri ya fita ya nufi ɗakin mami ya shiga, da yake a buɗe take yawan barinsa. Har bedroom ya shiga ya same ta tana bacci. A hankali ya tashe ta, ta tashi zaune. Ya sanar da ita halin da Sara ke ciki. A tare suka fito cikin sauri ta shiga ɗakin da soma duba ta. Ta ce cikin damuwa, bari ta yi cikin da ya fita. Ubaidi ya yi salati yana dafe kai. Mami ta ce ya ba su waje sai ya fita. Ta taimaka mata zuwa bayi ta haɗa mata ruwan wanka, kayan ta bata waje. Ta fito ta ga ba za ta iya aikin jini ba saboda ƙarninsa ga kuma jiri da ke ɗibanta. Sai ta fito ta sanar da Ubaidu. Shi ne je ya taso mai aikin su ta zo ta sanya hand glove na leda ta gyara ɗakin tas. Har da turare ta sanya. Kayan ta fitar da kayan jinin. Mami ta ce ta samu leda kawai ta zuba su a ciki ta sanya a bola don wanke kayan jini sai a hankali. Haka ta tafi da shi zuciyar ta falfarin ciki domin dama tana ta tunanin yadda za ta wanke su. Sara ta yi wanka ta fito ta shirya sai ta kwanta. Mami ta shigo ta tambaye ta jikin, ta ce da sauƙi sosai. Sai ta ce ta kwanta zuwa safiya sai su je asibiti a ƙara duba ta. Sai ta mata sai da safe ta wuce sashinta. Ubaidi shi ma ya koma ɗaki yana kwantawa. Ko kaɗan bai so zubewar cikin ba, amma tun da ya tuna an yi gwajin DNA sai ji hankalinsa ya kwanta. Sara da farin ciki ta yi bacci, murna take akan zubewar cikin saboda bata san an yi gwajin DNA ba. Gani take matsalar ta ya za ta ci gaba da zama a gidan mijinta. Da gari ya waye da sassafe ta kira mamanta ta shaida mata. Ba ƙaramin murna ta yi ba, ta ce za ta zo ta duba ta zuwa rana. Aka suka yi sallama. A bakin mami su Abba suka samu labarin zubewar cikin Sara. Abba bai ji daɗi ba, amma tun da haka Allah ya tsara sai ya bi lamarin da addu'a. Ummi kuwa murna ta yi da fitan cikin. Duk da ta san an yi gwajin amma bai dame ta ba, saboda bata ɗauke shi a bakin komai ba. Har da ya yi matuƙar yin murna sai yake gani a kaso 100 cikin matsalarsa, 90 ya tafi. Sai ya ji ƙarin kwanciyar hankali da son ci gaba da zama a gidan ba tare da fargabar komai ba. Salima zai yi ƙoƙarin ƙara shawo kan Sara su koma ruwa, amma zai sa ta yi planning gudun samuwar wani cikin. Mami ganin Sara ta ji sauƙi sosai, sai suka shashantar da zancen zuwa asibiti tunda dama abin da take so kenan kuma ta samu ya fita. Gidan Haruna, ko da ya farka a bacci ya mance komai, ya tashi yana ta son tuna abin da ya faru cikin dare amma ya mance. Dama ya so ya je ya sanar a ƙungiyarsu ne amma ya mance sai kawai ya bar lamarin. Ya sake wanka ya fita zuwa farfajiyar gidan a keke. Duk abin da ya buƙata a wajen shan iska ake kawo masa. Batun sallah dama tuntuni ya ajiye shi don ba zai iya tuna ya shirbansa da sallah ba. Haka ya yi ni a gidan yana bin inuwa. Shi dai gaba ɗaya ya rasa jin daɗin rayuwa musamman idan ya tuna da sanadin Lubabatu ne ya tsinci kansa a wannan hali. Gab da sallar magariba ya koma cikin falo ya wuce ɗakinsa. Ya sanya yaron aikinsa ya haɗa masa ruwan wanka. Ya fito ya bashi waje sai ya shiga toilet ɗin. Ya tuɓe kaya ya lallaɓa ya shiga cikin bahon ruwan zafi. Ya soma wanka sai kawai ji kamar ruwan yana ƙara zafi. Kafin ya yi aune ruwan ya yi mugun zafi yana ƙona shi sosai kamar tafasasshe. Yana so ya tashi ya fito amma ya kasa kamar an danne shi. Wani irin ihu ya saki yana sosa dukkan jikinsa. Nan da nan ruwan ya soma sauya kala yana komawa kamar jini. Can sai ji an danna shi ta baya an dulmiye kansa cikin ruwan. Yana wutsul-wutsul. Sai da aka yana gab da mutuwa aka ɗago shi. Ruwan ya dawo daidai yadda yake fari tas. Sannan ma zafinsa ya daidaita sai ya fito da sauri ya faɗo ƙasa. Da jan jiki ya fito daga bayin ya jawo zanin gado ya rufe jikinsa. Zazzaɓi mai zafi ya rufe shi a nan wajen bacci ya ɗauke shi cike da mugayen mafarkai. A wajen ya kwana sai asubahi ya farka cike da mamaki yadda ya kwana a wajen. Da ya yi mulmula ya miƙe ya hau gado. Sai da gari ya haske kafin ya kira yaronsa ya zo ya ciro masa kayan da zai sanya. Sai ya sa shi ya ɗauko masa kekensa. Sai ya wuce a hankali ya shirya yana son tafiya Abuja. A ranar sai da ya rasa me zai kai shi Abuja. Damuwa da tunanin me yake damunsa ya cika masa ƙwaƙwalwa. Yana son tuna abubuwan amma ya mance. Sanyin da ya ji a kuncinsa ya sa shi kai hannunsa da sauri ya shafa. Hawaye ne yake fitarwa. Yau ni ne ke fidda ƙwalla? Wani irin rayuwa ne na tsinci kaina? Anya rashin kashe Lubabatu ba shine zai yi ajalina ba? Ai ku ba za ta taɓa ganin bayana ba. Sai da ni na ga bayanta. Zan nemo ki duk inda kika shiga.
Haka yi ta sambatu kamar sabon mahaukaci. Sai da yi mai isarsa kafin ya fito falo. Aka kawo masa abin kari ya soma ci. Yana ci yana sambatu da girgiza kai, gaba ɗaya ya fice a hayyacinsa. Libabatu cikinta ya kai wata 6, ya fito sosai, kuma ba ƙaramin kulawa Inno take bata ba. Duk wani abu idan tana buƙata na ci, nan da nan take dafa mata. Duk da ta yi rama, amma cikin ya yi mata kyau domin ta ƙara haske, kuma cikin ya bi tsayin jikinta. Allah ya taimake ta, ciwon ta bai cika tashi ba sai yawan laulayi. Zuwa yanzu ta san unguwannin da ke kewayensu. Hatta kasuwar bacci tana zuwa yi wa Inno siyayya. A hankali ta saba da fita har cikin gari kasuwa tana zuwa ita da Hanne. Sai da haka ta ji ba ta son fuskarta a bayyane saboda kunyar yawo da cikin jikinta. Hanne take ara mata niƙab ɗinta na Islamiyya tana sawa. Dan ta saki jiki sosai da su ta zama 'yar gida. Yasa yau Inno ta aiki ta zuwa kasuwar gari ita kaɗai. Ta shirya tare da rufe fuskarta da niƙab. Ta isa titi ta tari Napep ta hau suka wuce. Cikin kasuwa sosai ta shiga ta siyo kayan miya da duk abin da suke buƙata. Kayan ta sami mai baro ya fitar mata da shi hanya. Tana tsaye tana jiran Napep. Ga go-slow ya yi yawa a hanyar. Kamar an ce ta kalli cikin motar da take gabanta akan titi. Sai idonta ya sauka akan Dr. Amiru. Gabanta ne ya faɗi da ƙarfi, abin da ke cikinta ya wani irin motsawa da ƙarfi. Nan da nan jikinta ya ɗauki rawa. Ta matsa gefe da kayanta. Sai addu'a take jerowa gun take kamar ya ganta. Shi ko hankalinsa san bai zo gunta ba. Yana kallon gabansa ne. Ya samu go-slow ya ja ya wuce. Sai da ta shafa fuskarta sai ta ga ashe da niƙab. Sai ta sauke ajiyar zuciya tana yi wa Allah godiya. A lokacin ta samu Napep ta ɗaura kayanta, kana suka wuce gida. Cike da zulumi ta isa gida, ga zazzaɓi da ta ji ya rufe ta. Yadda Inno ta ganta ya tashi hankalinta, ta shiga tambayar ta abin da ke damunta. Ta cikin ƙirƙiro murmushi, "Zazzaɓi nake ji." "Allah ya ƙara sauƙi. Sai ki ɗauki maganinki ki sha gudun kar ya kwantar da ke. Shi yasa ban so kika je kasuwa ba ke kaɗai. Dan kin ce zaki iya ne shi yasa." Libabatu ta amsa da to. Ta miƙe ta shiga ɗaki. Ta sha magani sai ta kwanta. Tunani ta shiga yi har bacci ya ɗauke ta. Sai da ta kwana 2 ko shago ba ta fita saboda tsoro da tunanin kada ta Amiru ko Haruna su zo ta wurin su ganta. Inno ta fahimci da akwai abin da ke damunta mun take hangen fargaba ƙarara idonta. Sai dai ko da ta tambaye ta cewa ta yi ba komai. Bata takura mata bata ƙyale ta. A kwanakin da ya tafiya ya kama Inno zuwa ƙauyen su Makarfi biki. Da babu Libabatu tare da Hannu za ta je, amma da ganin tana tare da su yasa ta ce Hannu ta zauna da ita saboda bai dace a ce sun yi tafiyar su duka ba ga ciki. Haka ta shirya ta tafi da nufin za ta yi kwana 3 ta dawo. Ta bar musu komai suke girkin abincin saidawa na rana. Sai Hanne ta ajiye tuwon dare saboda aikin ya musu yawa. Ganin Inno ba ta nan yasa Libabatu ta ce za ta fita ta wasa kafa saboda ta kwana 2 bata fita ba. Hannu ta ce sai ta dawo ta ci gaba da zaman shago. Napep ta tare ta ce kai ta unguwar da masu kuɗi suka fi yawa. "Malama, unguwannin da yawa akwai sabbin akwai tsofaffi. A sababbin wace unguwa ce ka sani?" "Akwai irin su Malalin Gabas, New NDC, su suna yanke rafin Guza ne, sai kuma Keke Kazaure, babban saura suna da ɓangaren unguwar Rimi sai." "Ya yi haka malam, ka nika daure. Ina ganin kamar nan na sani." 2,000 ya ce mata, ta nemi ragi da ƙyar ya yadda a 1,500. Haka suka wuce tana tunanin Allah ya sa nan ne unguwar da Haruna yake. Haka nan ta ji zuciyarta ta ingiza ta ta ce duk da ba ganewa za ta yi ba. Amma ta taɓa jin yana magana a wayarsa ya ambaci Kadaure. Shi yasa take zaton a nan gidansa yake. Sai dai kalar fentin gidan da kuma zubin gidan za ta iya ganewa don bai ɓace mata ba. Suka yi tafiya mai nisa har suka shiga Kadaure. Ta ce wa mai Napep ya kai ta unguwar da gidaje ba su da yawa, wanda yake kamar ƙarshen Kadaure. Unguwar yana ɗauke da gidan sama, tare da sanar da shi kalar fentin da ma na gate ɗin. Mai Napep ya ce bai gane ba. Haka da ya kutsa da ita ciki tana ita yi tana duban hanya. Sai suka shiga wani layi yana cewa ita ce layin ƙarshe a Kadaure. Ta duba sosai, kar ta wahalar da shi domin ya gaji da yawo. To kawai ta ce masa suka shiga. Libabatu tana ta kallon gidajen unguwar suna gab da kaiwa ƙarshe sai ga gidan Haruna res akan idanta. Kuma farki take yi gidan. Gidan saman ba zai ɓace mata ba. Ta yi murmushi a ranta ta ce, "Malam, ya sunan unguwar nan?" "AA Street, ai mun baro sunan a farkon layi." "Hajiya, gaskiya na gaji da yawo domin kuɗin ki yafi yadda na ɗauko ki. Gaskiya ban gane gidan ba, juya da ni kawai ka sauke ni inda ka ɗauko ni."
Duka 4,000 zaki bani, domin gaskiya kin cinye min lokaci. Bata ce masa komai ba domin ta san bata da kuɗin da ya ce. Daga ita sai 3,000, kuɗin da Inno ta bar mata, ko da buƙatar su ya taso mata. Har ya juya da ita tana ƙara kallon cikin layin tare da maimaita sunan unguwar a zuciyarta. Haka suka dawo har unguwarsu, ta ciro kuɗin gaba ɗaya 3,000 ta miƙa masa. Wallahi daga ni sai 3,000, ka yi haƙuri ka amsa. Tunda ka ga a dawowa ban ɓata lokaci ba. Mai Napep ya yi kwafa cike da jin haushi ya amsa ya wuce. Sai ta shiga layin su ta ƙarasa gida cike da jin daɗin ta gane gidan. Libabatu yarinya ce mai kaifin fikira. Da ce ta yi boko to ba ƙaramin gifta za a yi ba. Saboda kuma ƙanƙantar abu tana saurin riƙewa ko ganewa. Haka ta isa gida ta samu hannu tana ta fama da customers. Da sauri ta cire niƙaf ɗin da safa ta ajiye su a ɗaki, ta fito ta taimaka mata. Sai wajen 6 na yamma abinci ya ƙare, suka tattara komai suka shiga gida. Bayan sallar magariba sun gama nutsawa, Hannu take tambayar inda ta je. Murmushi kawai ta ce cikin unguwanni ta zaga ta dawo. Daga haka bata sake cewa komai ba, sai suka shiga hirar duniya tare da kallon TV. Gidan Alhaji Giwa. Da safe Rahima tun da ta farka take cikin damuwa. Ta samu ta yi wanka ta fito falo domin kari. Mami kawai ta samu ta zauna suka gaisa. Minti 2 da zamanta ta ji fitsari ya kama ta. Kafin ta miƙe ta sike shi a cikin kayanta kan kujera. Salatu ta saki da ƙarfi, mami ta ce, "Lafiya, me ya faru?" "Fitsari na yi, yanzu na ji shi kafin na miƙe na yi a wando. Kuma ɗazu haka na tashi na gana cikin fitsari a kan gado." "Subhanallahi Rahima, ko da mutanen nan sun yi miki wani abu. In sun taɓa ki, ki faɗa tun kafin lamari ya tsanani." "Allah mami, babu abin da suka min. Na sani saboda fargabar sace ni da suka yi, na yi fitsari a wando. Kuma tun lokacin haka nake yin sa, da ya matse ni zan saki. Na yi zaton in na dawo gida zai daina, ƙila fargaba ce, amma kuma kin gani ban daina ba." Ta faɗa tana matsa ƙwalla. Mami ta jinjina lamarin sai ta miƙe cikin sauri. "Tashi mu je na duba ki, don gaskiya na kasa samun nutsuwa." Haka suka wuce ɗakin Rahima. Mami ta ce ta zame wando ta kwanta rigingine. Ta duba ta. Ba musu ta yi yadda ta ce. Mami ta buɗe kafa ta leƙa gaban Rahima. Ta duba sosai ta ga babu wata alama da za a ce an taɓa ta. Sai ta sauke ajiyar zuciya ta ce ta shiga bayi ta gyara jikinta ta fito. Rahima ta shiga bayi, Mami ta gyara mata gadon. Ta cire zanin gadon ta sanya ruwa a katifar. Ta kunna fanka kanin ta fito falo ta samu sauran mutanen gidan. Duk sun fito sai suka wuce dining. Rahima ita ma fitowar ta ta wuce dining ta zauna suka fara breakfast. Ko kafin su gama ta cike wani fitsarin. Hawaye ne ya cika mata ido. Mami tana kula da ita sai suka haɗa ido cikin damuwa ta ce a hankali. "Mami, na kuma yi." "Me kika yi?" Abu da Umi suka haɗa baki wajen tambayar ta. Mami ce ta ba su amsa da cewa mu kammala breakfast zan muku bayani. Babu wanda ya kuma magana har suka gama kari suka dawo falo su duka. Abba ya kuma tambayar Mami, nan ta sanar da su komai. Cikin tashin hankali Ummi ta miƙe cewa dole su je asibiti a duba ko wani matsalar ne. Abba da Ummi suka tafi da Rahima. Ubaidu da mata ne ya tafi wajen aiki, Mami aka bari a gida da su Umar. Asibiti. Babu irin binciken da ba a yi wa Rahima ba, amma babu abin da suka gano. Duk sakamako ya nuna lafiyar ta kalau. Hankalin su Abba ya ƙara tashi. Likita ya bata wani magani ya ce a gwada a gani. Idan fitsarin ya daina mata shi kenan, ya ce su siya famfas na manya. Haka suka dawo gida cikin sanyin jiki. Abba ya shiga damuwa sosai saboda matsalar gidansa ya yi yawa. Daga an ɗinke wancan, sai wancan ya ɓarke. Hakan ya har ya fara barazanar tashin hawan jininsa. Rahima ta koma yawo da famfas abu kamar a mafarki. Bayan mako guda, matsalar fitsarin Rahima yana nan, sun ajiye maganin asibiti sun koma neman na gargajiya. Gaba ɗaya gidan hankalinsu ya koma kanta. Gani yadda ta damu, duk ta rame, ko abincin kirki ba ta ci. Wane yasa har lokacin babu wanda ya taso da zancen gwajin DNA na su Ubaido. Ganin babu wadataccen nutsuwa shi yasa Abba ya ajiye magana zuwa wani lokaci. Sara kam ta warware sosai ta ci gaba da hidimarta domin har jini ya ɗauke mata. Sai dai har lokacin ba ta yi sun haɗu da Haidar ba. Komai nata a ɗaki take yin sa. Ta yi booking number ɗinsa, ta yi blocking number ɗinsa. Sannan Ubaidu yana fita wajen aiki take sanya key a ƙofarta domin kar ya shigo mata. Umi kam hankalinta yana kan Rahima, kullum yawon nemo mata magani take. Ta ajiye Haidar a gefe har sai yarta ta samu lafiya. Haidar ganin baya samun inda yake hutawa sai ya fara fitar dare. Yana zuwa wani club da ya bincika a kusa da su. Yana samun 'yan matan da yake rage zafi da su.
Da yake kowa yana ta kansa, babu wanda ya kula da shi. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.